Ibn Sahal ibn al-Aswad ibn al-Haram. Hadisin na cikin Bukhari 461. Sai manzo Allah ya ce da shi sallallahu alaihi wasallam, bakhin bakhin, zalika malur rabih, zalika malur rabih. Wa qad sami'tu ma qult. To na ji abin da ka faɗa, kayi sadaka da rijiyar Bairuha, amma inni ara an taj'alaha fil aqrabin. Kuɗin ka miƙa mana kusa da kai. Shi yasa bari in tambaye ku, idan kina da ya uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, ta buƙaci taimakon abinci, sai ga wani wata wadda ba ku da alaƙa ta jini, ita ma ta buƙaci haka, kuma shinkafa za ki ba ta ko iburo ko acca ko taliya. Tambayar a nan, wa ta fi cancanta ki baiwa wannan sadaka a hannun wurin? ‘Yar uwarki wacce kuka haɗa jini da ita, ita waccan da kuka haɗa ba ku da jibi na jini, ba za ki bata ba? Na'am, kin yi sadaka kuma kin sa da zumunta. Silatul rahim shi yafi. Allahumma sai idan wani abu ya bayyana gaskiya wannan wacce ta fi ki buƙata, ke tawa ce, ai ba zan hana ki ba, ki yi haƙuri ta tafi, ki zo zan baki. To shikenan, wannan kuma abu ne abu haza mu'tabar. Amma idan muna magana wa fi cancanta ne, gaskiya abin da ya kamata ke. Wannan na zaɓi in baku waɗannan misalan ne daga rayuwar magabata, sannan sai abin da kuma ya rage in sake muku bayani akai. Ga su kamar haka. Wal mala'ikatu wal kitabi wan nabiyyin. Sai me? Wa atal mala ala hubbi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil was sa'ilin والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء والكظمين أولئك الذين صدقوا وأولئك هم kai na ji daɗi ana ja kuma kuna ja. Allah ƙara muku albarka. To idan kuka kalli wannan aya a taƙaice, ita ce aya mai lamba a 177, ba 77 da na faɗa ba. Allah ta'ala ya kore nagarta cikin abin da ya faɗa, walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ika wal kitab wan nabi, sai ce wa atal mala ala hubbi. To kin ga nagarta ita ce masu kaza kaza kaza, daga ciki ko mutum ya ba da dukiya. To ina zuwa, menene bambancin kuɗi da dukiya? Law sa'altukunna, shin hijabinki kuɗi ne ko dukiya? Wayarki dukiya ce ko kuɗi? Ashe dukiya awsa'u fin nitaq, dukiya ta fi faɗi sama da kace kuɗi kawai. Ita dukiya za ta jawo kuɗi, amma kuɗi shine kuɗi ai. Zan iya cire hulata in sayar in samu kuɗi, wayata in sayar. To sai Allah ta'ala ya ce wanda ya ciyar da dukiya, kin yana ƙara faɗaɗa miki fuskoki na me na ciyarwa ke, ba sai kuɗi ba. Sannan aka ambaci wanda za a ba su, dawil qurba, kuma ya ce ala hubbihi. Kin bayar ne ba wai kini wallahi kun dame ni, to da Allah ga wannan tashi ki karke haka. Ƴar uwarki ta zo daga ƙauye, ya zaki zo min yanzu bayan kin san mijina wata yayi ba biya shi albashi ba? Me ka wannan magana? Ki tarbaita da sakin fuska mana, tabarmar fuska tafi ta ƙar. Amma ta zo kin murtuke fuska abusan kamtsare na ina alkhairin shi misali. Ai Hausawa suka ce tabar ta fi ta ƙasa. Wallahi idan kika yi baƙuwa, kai wance barka da zuwa, masha Allah, ya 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 dukko, ya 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 kumbo, ya ya kaza kaza, ki jera mata jerin gaisuwa, sannan ki kawo bakin ruwa ki bata, za ta yi farin ciki sama da wanda ta zo aka ɗaure mata fuska. To gashi kin zo lokaci a takure, to da Allah ga wannan kazan kyaci. In dai tana da zuciya, in tana da zuciya, wallahi ba na so na gode, sai ta fita abinta misali. To haka Allah ta'ala ya magana ce da dukiya gawa ga zawil qurba.
Wal yatama, musamman marayu. Wannan taro naku mai tarin albarka, na tabbata malam ya nuna muku irin wannan hanya din. Shine ne ku samar da haraka ta ba da gudunmuwar kayayyaki zuwa ga marayu. Na tabbata kila kuna da wannan tsarin a nan. Ina marayu a wannan yanki namu na Hotoro? Kun san gidajen da ke buƙatar taimako, kun san matan da aka mutu aka bar su da marayu, kun san su. To ku yi gangami ƙarƙashin jagorancin wannan masallaci, to kawo yari, kawo takalmi, kawo kaza kaza, a tara bisa jagorancin malamanmu a kai gida kaza. Wallahi kun yanki tikitin shiga aljanna. Kun fahimce ni? Wani gidan za ku je ku yi mamaki. Akwai matar da aka je gidanta cikin unguwanninmu a nan kusa da mu wajen Kundila, shekaru wajen fiye da 10. Yaran da suka je suke bani rahoto suka ce wallahi malam mun je mun tadda wata mace da 'ya'ya uku duk marayu. Ta yi haka tana kallon tana kuka, uban ya mutu, ba ko ƙwayan dawa a gidan, masayinsu ya cika irin na ramin nan ne. Suka ce malam abin da muka bata shinkafa kwano ɗaya da ta karɓa sai ta fashe da kuka. Ta ce ashe dama mutane irinmu an san muna nan? Ya Allah, an san muna nan. To ni sai na ce to shinkafa kwano ɗaya me za ta yi? Ito abin da ta samu kenan ai. To kaga nan sai ta wuf ta yi ma yaran abinci, farin ciki ya shige su. To irin wannan me yasa ba za a yi ba? Saboda haka ciyarwa ɗin nan, ciyar da kuɗi ɗaya kenan, ciyar da dukiya nawa, ciyar da abinci, tona rijiya, gina masallatai, gina makarantu, gina gidajen marayu, ma'awal aitam, inda ake tara marayu. Wallahi marayu nawa muke da su a Hotoro, a Kundila, a cikin birni, a Yakasai, a Kano mu gaba ɗaya. Me yasa ba ma ce da dukiya wurin? Ku yi, ana kiransa orphanage. Kiristoci suna zuwa suna ɗaukan 'ya'yanmu. Wallahi wannan bala'in yana damu. Hajiya Laila Dogon Yaro, Allah ya ji kanta, lokacin tafsiri na na shekara-shekara a Kaduna Kan Poly, to na kan fita daga majalisin tafsiri mu kai ziyara. Sai muka je ziyara gidan marayu na marigayiya Hajiya Laila Dogon Yaro. Sai matan suka gaya mu wata magana ta tsorata ni. Suka ce nan Kirista ke zuwa sai su ɗauki yaro sunan shi Muhammad a gabanmu su mai da shi John. Amma karmakalla ba kwa zuwa. Mun yi farin ciki mun ga irin kwayo. To muna wannan ne kusan fuskokin infaqi ne. Min aujuhil infaqil khairil Islami, musamman ar-ramadani. Ku samar da wannan tafiya, na san akwai, in babu Asabar. To wannan majalisi zai je ziyara gidan marayu wuri kaza. Akwai shugabanninku. Sannan na gaya muku na nawa kenan? Infaqi na nawa kenan? Fuskoki nawa kenan? Samar da ababen hawa. Misali idan matan wannan wuri za ku tafi, kai mai kuɗi ka ba da bus mana katotuwa. A kwashi matan nan masu albarka da ganin su kaga alamar imani. Ku tafi ku ce to gida kaza mun zo ne. Ƙarƙashin jagoran Sheikh Dr. Abdullah Muhammad Getso muka zo daga majalisi mai albarka, mun kawo muku agaji. Wallahi in suka dinga zundumo muku addu'a da albarka ba kaɗan ba ne. To me yasa muke wannan sakacin ne? Na faɗi nawa kenan? Na faɗi nawa? Ku samar da littattafai, ku kashe dukiya. An musulunta, littattafan da ake rubutawa da turanci da muke kira pamphlets, a rarraba shiga masu shiga musulunci, suna nan da yawa. Shi ma infaqi ne, infaqi ne. Nawa kenan? Ku biya kuɗin mara lafiya asibiti, medical bill, shi ma infaqi ne ai. Mata da yawa da ke da VVF, Allah ka kiyaye mu, ai ɓangaren asibiti ne, ku ɗauki nauyinsu.
Scholarship, minha dirasiya. Akwai yara 'ya'yan baiwa yanzu, yara 'yan matan nan akwai wanda Allah ba su ƙwaƙwalwa, za su iya karanta medicine, za su iya karanta gynecology, za su iya karanta obstetrics, za su karanta ophthalmology, duk wani logy logy. Ma muna da qur'anology mu ma'aitu, muna da kuma sunnanology. Karka ruɗe mu da wani logy logy, muna da qur'anology, sunnanology, duk wani logy logy muna da shi misali. To idan kina da qur'anology da kuma wannan logy logy, kin tara alkhairi. To wannan yarinya an mutu an batta, da za ta samu scholarship ta karanta medicine na AKTH BUK, da an ga amfaninta. Abin yana damun mu a samu asibiti ka ga likita kila kafiri shi ke tsire ta ya mace uwar mu. Eh, saboda me? Dan Allah muna son mu ga Doktora Fatima, Doktora Aisha. Eh wallah, ku yi karatun nan, zai yi ku haɗa karatun sannan kuma ku riƙe thaqafa da addinin ku. Eh wallah, to shine abin da ba sa so maƙiyan mu misali. Duk waɗannan fuskokin al'aujuh ne. Makabarta ta rubta, ki fidda kuɗi a ji a gyara makabarta, shi ma infaqi ne ai. Gidanmu kenan, ɗakinmu kenan, nan za mu tafi. Al-Imam al-Auza'i wata ran ya ce do Allah wane ya kira wani ko almajirinsa ya ce ina son ka nema min gida, gidan da ke da makwabtan da ba sa hasada, ba sa rigima da juna. Sai ce malam tabdija, wannan gida a zamanin yau da wahala. Sai ce a na tuna gidan. Sai kama hannun Auza'i sai kai shi makabarta. Ya ce kaga wannan gidan, waɗannan gidajen to ba sa wannan abin da ka faɗa, saboda kowa ya shagala da ramin shi. Kin taɓa gani a kabari wani ya fito cewa ne ya naka ramin ni ganawa? Shuru kake ji, shuru ka allam yukhlaqu aw lam yakunu wa hal shay'un yasunu min al-bawari. To sai aka ce makabarta ta rubuta. Ai ba aikin maza ba ne kawai ki ce na sayar da waroro na ga kuɗin aje ai infaqi ne shi wa wurin. Kuna fahimta ta? Ba shi ya mata katutu za a wulaƙanta ta, ki fitar ki bayar dan ta tsira. Kullu hadhihi awjuh khairiyya wanda ya kamata a sani. Ƴaƴanki ki ɗibi lokaci, zakumullahu khair, a tafi ziyara. Ke ba Kanuwa ce, mutumiyar Kano ce, amma kina da asali a wajen Kano, a ƙauyen Kano ko a wata jiha. Kashe dukiya zuwa ziyarar 'yan uwa ɓangaren infaqi, kusan da wannan. Baya ga nan kuma lokacinki ki kasabta shi, karki wasa da shi, musamman wallahi a Ramadan. Ku sauke Qur'ani, shi ma infaqi ne. Ya kamata a yanzu a ce a yanzu dai an samu sauka ɗaya. Ya kamata. Mun fara azumi nawa ga wata? 1 ga watan Mai. Ramadan dukansu daidai ne a ɗaya Ramadan, ɗaya March, duk ba Asabar ba ne. To yau muna da kwana 9. Ya kamata dai a yanzu a ce kowa cikinmu ya yi sauka ɗaya, ya yi juyi na biyu. Ni da nake faɗan ba lallai ma ni ma na yi ba ne, amma ba zai hana faɗa ba kuma a yi misali ko kuwa yawa kila ne ragwanci ya hana ni. To ke ki fi ni ƙoƙari mana misali, ai neman lahira ake yi, akalla na samu ladan na faɗa ko. To kin gani ya kamata a ce na biyu yanzu, ya kamata a watan nan a ce mun sauke Qur'ani sau nawa kenan ko? In dai riwayar da ake ta faɗa ta inganta, Imam Shafi'i na sauke Qur'ani sau 60 a Ramadan. 60? How? Kenan kullum yana sauka sau nawa? Biyu. Imam Al-Bukhari na sauka sau 100 in sahhat riwaya. Amma duk da haka dai mun fi son sauke Qur'ani ya zamanto kare ga zama kasa da kwana 3, saboda hadisi tabbatacce. Shi yafi kamata a riƙe wannan. Aina. Shi lokaci ne. Sannan tare da lokaci ya riga ya tafi, musamman ranar Juma'a ki yi infaƙin lokaci wajen yi ma Annabi salati, yi mai salati. Akwai wurare ɗai-ɗai-ɗai guda 10 da Allah ke wa mutane salati. Wuri ɗai-ɗai guda 10 Allah na maka salati. Allah kuwa daga ciki duk wanda ya samu sahun gaba Allah zai mai salati. Kila ku ce to malam banda mu, a'a, sahunku na mata ai sahun da ke gaba da ke shine sahunki. Daga ciki akwai wanda duk yayi tattaki ya ga sahun gaba ba a cike ba, ka je ka cike shi, wannan ma akwai abu. Haka kuma zama bayan ka yi sallah, Ka ɗauki wani lokaci kafin ka fita. Ko ke a gidanki in kin sallah, kada wuf ki bar masallacin ki, ko da ɗakin ki ne, ki samu lokaci kamar minti 5, 10, 11 kam. To kina da lada, salati Allah zai miki saboda zaman da kika yi. Duk cinye lokaci ne. A kullum kika cinye lokacin ki a wannan lokaci kallon fina-finai, matse-matsen waya, chatting mara amfani, ɓata lokaci a TV, sai dai talabijin ku kalli tafsirin malamai, wa ma akthar tafasirin, alhamdulillah, shi yafi kamata. Ku kuma yi infaƙin lokaci, kar ku yi sakaci game da sallar tarawih. Kar ku bari a wannan masallaci a ce ba ku tarawih. Ka fito a yi da kai cikin jama'a yafi. In ka kaɗai ne, ash-shaytanu dhi'bul insan, shaytan zai farauce ka misali. Amma na son ba ku shawara, idan kuna son ku yi tarawih salin har da alin, to ku daina cika ciki da yawa. Kun fahimce ni? Lokacin shan ruwa ki samu abincin light, ɗan fruit da gwanda misali, da kankana, da ɗan fankeke kaɗan kaɗan sama sama. Amma in kika ci kika yi ƙwajaja, kika yi dimirmir, to ba sai da hali yi sai gajiya. Dan sun ce idan tala al-batnu namal fikru. To ciki ya cika. Kin zo liman na jan sallah kina jin haushin shi, ya bata ban lokaci ba ke ce ciki ya cika. To shi wallahi liman ba zai ruku'u ba ne, kin gaji, ashe matsalar ke ce. To ina ba ku shawara, Allah ku takaita cin abinci. In ya so bayan an yi sallah kuma ki je ki ci abin da Allah ya sani miki. Lokaci ya riga ya tafi. Daga ƙarshe zan muku wasiya kan abu guda 10. Ku ɗauki alƙalamin ku. Abu na farko, ku ƙara jaddada imaninku. Kun san jaddada imani? Malamai suka ce yawaita faɗin la ilaha illallah da yawaita azkar, hasbi Allah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Ɗaya kenan, yana jaddada imani matuƙa gaya. Na biyu, zan muku wasiya da kuma nasiha da yawaita salati ga Annabi Muhammad. Wallahi ba ƙaramin al'amari ba ne, saboda Allah da kanshi yana yi ma Annabi salati. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu. Sura 33 aya 56 ke. Ku yawaita salati. Na uku, ina muku wasiya da yawaita tunanin mutuwa. Wallahi al'amari ne babba. Abu ne mai sauƙi, kafin yammaci kin tafi, na tafi, mun tafi. Akthiruhum muhsinun, aya ta ƙarshe 128 cikin sura mai lamba 16. Na biyar ko na huɗu kenan, infaqi. Ai akai muka yi magana. Gari ya waye karki rasa ba da wani abu, musamman a Ramadan. Allah. Wasiya ta shida, karki yadda ki riƙe kowa a zuciyarki. A cikin hadisin Anas, Anas ya ce wallahi muna masallaci sai ga wani mutum. Annabi ya ce wani mutum ɗan aljanna zai shigo muku yanzu. Ya ce muna zaune sai ga wani mutum, sai muna mamaki me yake ya samu wannan matsayin. Ɗaya daga cikin sahabbai, ina da Amr ibn al-As, sai ya ce wallahi sai na bi shi in ga me yake yi. Sai na laɓe, rana na faɗuwa sai na bi shi. Daga gidan shi ba wani gidan ku zo ku gani ba ne. Wallahi ya kwanta cikin dare, ni ban ga ya wata nafila ba, ban ga ibada ba, amma duk juyi bai san na laɓe ina kallon shi ba. Zan je kuma ya ce da na je bai san ni ba, na ce da Allah ka bani masauki, ya ce ahlan wasa, ya rungume. Yau a zamanin yau ki ga baƙuwa ba ki santa ba, ai kaga da wahala, saboda yau yau ce ai. To da ya tashi barin gidan sai ce wallahi na zo ne in ga me kake. Sai ce ai baka gane wani abu ba, abu ɗaya dai nake. Sai ce wa da Allah menene? Ya ce ban taɓa kwana bar wani a zuci ina gilli da shi ba. Sai ce a to da wannan kafi mu.
To mu roƙi Allah ya ba mu irin wannan zuciya. Duk musulmi a zuciyarka ka dinga masa fatan Allahu a'lam. Kun fahimce ni? Sannan kuma na tara, na takwas ko? Madalla, ku tsara haƙoƙin maƙwabtanku. Kar ku cuci maƙwabci. Kar ku yi haka. Ko zamanku a cikin masallacin nan maƙwabtaka ne. Sannan na tara, ki zama abin da nake faɗa da turanci PKS. PKS. In fassara muku? PKS shine Perpetual Knowledge Seeker. Perpetual Knowledge Seeker. Turanci ne, ma'ana in ka ce perpetual, abu wanda yake madawwami, ma'ana ke zamanto ɗaliba lil ilm ala dawa, ke zamanto mai nace ma neman ilimi, shine perpetual knowledge seeker, mai neman ilimi ala dawa. Kullum ki ringa zuwa wannan masallaci ki amfana da majalisai na karatu. A kullum kika saki ba kiya neman ilimi, ko wani zamani, ballantana na addini, uwa uba. Sai na goma ko? Yawwa, ki mutunta Ƙur'ani. Ƙur'ani na da haƙoƙi ɗai-ɗai guda 16. Ba zan kawo su yanzu ba ita ce laccata ba, amma ki san da wannan haƙi ɗaya zan gaya miki na Ƙur'ani. Shine ki dinga tadabburi mai Ƙur'ani ke cewa. An gane ko? Afala zaman Ƙur'an, me Allah ya ce? Allah ya ce ku kalli raƙuma, ya Allah ya yi su, to ki dinga tadabburi. Wannan shine abin da ya sawwaka, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi. Akramakallah, Allah ya ƙara tawfiqi, ya ƙara sadadi, ya ƙara maka lafiya da jagoranci kan wannan aikin alkhairi. Wallahi abin kan burge ne in na ga wannan cikar da kuke da dandazon. Shi yasa na kashe lakca da muke da ita a Kaduna wajen mu uku da za a yi tsakanin Inyamurai da Hausawa da Yarbawa. Na ce kai, da na kalli cikan da kuke da aikin da malam ke yi, wallahi sai na fifita kan ce su yi haƙuri, na bukaci ɗan uwa Professor Khalid ya je wakilce ni a wurin. Saboda Allah ya saka muku alkhairi. Ya Allah, waɗannan bayanka ne, iyayenmu ne mata, kowa da buƙatar da Allah ka biya mata. Duk abin tsoro Allah ka yi mana magani. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ba sai na yi wani bayani ba. Su masu lakcar nan da shirya ta yawa suna kuskure. Sai su sa malamin ka zai lakca, kai kuma almajirin sa yi cewa zai mai tarihi.
Anta shekh ya shekh.
Yanzu dan Allah ya uwa, ne zan ƙara ka abin da wani lokaci. Amma abin da zan ƙara sai addu'a ga malam, Allah ya saka da alheri. Domin ita wannan topic na lecture ya ba ta haƙƙin duk da ake buƙata. Kullum shi malami na sunna shi ne ya ɗora ɗalibai a kan wani abu mai asali mai tushe. Malam zai magana infaki, amma sai da ya fara kawo mana maganar sahabbai da suka yi infaki. Manya-manyan sahabbai irin su Abubakar, su Usman, su Umar, su Abu Talha. Wanda duk ya fahimci wannan lakta, an ba shi mabuɗi, an ba shi mabuɗi. Kuma duk waɗancan bayan Allah sahabbai manya da malam ya kawo mana, duk sun yi abin da ake kira waƙafi. Ni ɗan abin da zan ƙara mana kenan a yau. Mu al'ummar Najeriya, alhamdulillah, ana ta ƙoƙari wajen yi ma wannan musulunci hidima da infaki da malam ya mana bayani, amma kalma ɗaya ko wani abu ɗaya da har yau ba mu fahimce shi ba shine kalmar waƙafi. Abinda Usman ne wanda malam ya kawo mana waƙafi ne. Malaman tarihi suna cewa har yau wannan waƙafi da rijiya da abubuwan da Usman ya yi har yau suna nan ana cin gajiyar su.
Wancan wuri da malam ya faɗi, gona ta Abu Talha da ya bayar, yanayi ne kawai na faɗaɗa masallacin manzo, ita ma da tana nan ana cin gajiyarta. A ni abin da nake son ja hankalin mu iyaye mata, malam ya mana maganar mutuwan nan, wallahi tana nan tana bibiyan mu ko yau ko gobe, babu wanda zai tabbata. Dukkan kunan da za mu zauna da malam makarantu suwa muka sani a yau ba su nan, sun tafi, ba abin da ya rage masu sai abin da suka yi na wakati. Dan sun yayi wani aiki alheri yana nan ana cin gajiyarsa, to shi za a riƙa tunawa ne wasu addu'a. In ko haka suka yi suka tara kuɗinsu suka mutu suka tafi, an manta da su. To ni wannan mafhumi nake so ku fahimta, wakafi yanzu shi ya kamace mu, mazanmu da matanmu su tashi. Malam ya kawo mana aujuhul infaqi a ƙarshe bayan waɗancan magabata suna nan gaban mu da yawa, wajen malam na mu Hotoro ko ina za ka ga a wuraren da ya kamata a sa wakafi. Yanzu wannan inda muke nan muke lakta har da ya fanka tana fifita mana, da a rana muke ina jin ba za mu ji daɗin karatu malam ba. Amma wanda ya yi wannan kila wakafi ne, ba mu da kuɗin da mu za mu gina, amma yanzu a cikin aikin na akwai kuɗi na wasu, wata za ka ga ta ba da siminti buhu 1, buhu 5, wata bulo 20, wata yashi. Kada ake aikin nan, ku sani wallahi ladar ta yana nan. Wannan karatun da malam ya zo mana, kuka zauna kuka ji da wanda aka yi jiya da sauran kwanaki, duk yana da alaƙa da cin gajiyar wakati. Mai da malam ya ce tufafi kuna bayarwa, Allah saka muku alkhairi, wanda muke nema a goma ta ƙarshe domin fita da hawa ko da mu kanmu ko wasu su zo su karɓa, da 'yan gudun hijira da wanda suke shiga cikin halin kakanikayi, duka tufafi ana bayarwa kuma kuna ƙoƙari.
Insha Allah.
Kawai dai abin da muke kira ku riƙa kyautata cewa wanda za ku bayar zama mai kyau. Zane ne, hijabi ne, ko menene za ki bayar, ki bayar da abin da kika fi so. Ba zan iya cewa abin da kika fi so kila wani leshin ki mai tsada shi za ki ɗauka ki bayar, ba wanda muke nufi mai kyau wanda ba tsumma ba. Akwai wanda za ki ga sun kawo tsumma a rasa yadda za a yi da shi, ga su na wanda suke gyarawa, wani sai dai a tattara ba yadda aka iya da shi. To ku bayar da ku infaki wannan aya da malam ya mana, duk abin da za ku bayar lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ya zama abin da za ku bayar ɗin nan wanda kuma kuna son shi. Daga cikin abubuwan da infaq da malam ya kawo a wannan majalisi namu, wannan aiki da kuke ga ɗaya ne daga cikin ayyuka wajen bakwai. Maimai da malam ya ce cikin plan ɗinmu akwai wurin da muke so a gina don wanda ake zuwa Niger a musulunta a baro su, ba mai koya masa addini.
Masha Allah.
In an kai mutum an ajiye wata ɗaya tarbiyya kasa zama saboda ɗabi'a da halayya ba iri ɗaya ba. Muna buƙatar a riƙa ɗauko biyar shida ana kamfin ɗinsu a nan wata 2 wata 3 a koya musu addini, sannan a mai da su a sake ɗauko wasu. Wurin da za a gina yana cikin plan ɗin. In haƙi ne, akwai plan na asibiti shi ma yana nan, kuma wanda za su gina nan ku ne fa. Da yawa abin da muke tunani, a'a ajiya wanci, a'a wani daga waje Saudiya, daga Qatar, daga wannan tunani, dan Allah mu daina shi. Wallahi abin da wannan bayan Allah suke, za ku ji an ce an zo za a gina masallaci, za a yi waye, wata baiwa Allah ce, wata waye, kar ku yi tsammanin wata hamshakiya ce. Wallahi karatun irin karatun su malam suka fahimta, infaƙin nan suna ɗauka infaki ba abin da zan ba a cinye yau shi kenan a gama ba, a'a zan ci da dukiyata inda za a yi ta amfana da wurin ko bayan ba ni da rai. Sai ka ga an ce an zo an gina masallaci, an gina makaranta daga Qatar, daga ina ne. Wallahi in ka bincika wanda ta gina ko gina ba wani mai kuɗi ba ne, a'a ya fahimci waƙafi ne, ya yi asusu, Ya tara abin da ya tara, haka suke da haka suke gina. To mu ma mu yi. Malam ya sha faɗa mana arzikin da Allah ya ajiye mana a ƙasar nan suna da yawa, musamman zamanin nan da mata ba raina mana muke, ba raina mana muke bari maza, mu maza ba raina mana muke ba, amma wallahi yau mata ne ma suke zarta maza mana afuwa a wurare da yawa. A aji za ka zo kana karatu yau, sai ka ga wanda suke participating, suke musharaka, mata ne ke da maza. Sai da nan da kwalejin kana karantarwa layi uku, sai ka ga layi ɗaya ne mata, layi biyu maza. To yau layi biyu ne matan kuma layi ɗaya maza. Sannan kai tambaya sai ka ga matan da za su ɗaga hannu su baka amsa. Nan muka ce muna neman malamai su zuwa yi masu interview na ɓangarorin ilimin nan kakam yanzu, sai ka ga mata ne malam suke zuwa, kuma an yi interview sai ga mace ce za ta yi. Idan za a yi abin nan sauka ta Alƙur'ani, sai ka ga mata ne mafiya yawa kuma karatun suke. Kuma ga yanzu malam ya gwada ku, yana jan aya kuna ja, ba ku karatun ba za ku iya. To wannan ne wanda Allah ya muku. Haka kasuwancin malam, sai ga mutum a gida, mai gidan yana kwance, ita ce ta sai da gawayi, ta sai da wancan, ta waye, ta ci da gidan, shi kuma yana nan kwance ya zama dutse. To wannan ku gode ma Allah, Allah ne yake son ku da rahama, shi yasa kuke tashi ku neman na kanku. Yanzu a wannan aiki da yawa na san matan da yanzu wani ƙofar a nan wata mace ce ta gina mana shi. Mace gashi na ta shan ruwa tana samun lada. Da yawa matan da suka kawo gudunmawarsu sai su ce ga siminti ga to ni wannan na fi so malam ku faɗaɗa, a faɗaɗa musu kai a bayanin ka ku daɗa fahimta. Abubakar da ya ba da dukiyar shi aka tafi jihadi, Uthman da ya ba da kuɗin shi aka sai rijiya ta zama wakafi, Abu Talha. Sannan malamai na sake sahabban nan ba wanda ya rasa yake da hali bai wakafi ba. Khalid ibn Walid ya kun san shi, yaƙi ya fi shahara, amma sirikan shi na yaƙi cewa ya bashi wakafi kar a gada, ya bashi a matsayin wakafi. To haka ya kamata ki ƙoƙari kan ajalin ki ya zo, ina kika saka wani abu na wakafi naki, wata makaranta ake gina da ke, wani asibiti ake gina da ke, wani gidan marayu ake ginawa. Harka ta ilimin zamani da malam ya ce ki zama likita, ki zama a cikin tsarin mu yanzu akwai ƙoƙarin gina wurin ɗakin kwamfuta.
Masha Allah.
Wurin gwaje-gwaje na wannan harka ta ilimi nan gaba komai da kwamfuta yana nan an yi plan. Mu ba mu cewa aikin alheri sai wani daga waje ya zo mana. A nan kwanan nan an zo wasu bayan Allah biyu Oktani sun zo sun gina mana ɗakin wankan gawa na mata daban. Muna da na maza, su kuma suka ce za su gina na mata, mata ne guda biyu. Ya jama'a, wannan lacca da malam ya mana mabuɗi ce a gare ku. Ayyukan alheri da yawa ku ƙoƙari ku saka hannu, ku saka dukiya ku, ba ki ta tara gwalagwalai ba, ita tara wasu kadarori filaye ki mutu ya'ya su zo a kan rikici ƴaƴan akan gada. Ko tuna ki ba za su zo balle su miki wani abu bayan ki mutu. Ke da kanki za ki ma kanki wakali da kanki kafin ki mutu. Akwai wanda za su ce wai an mutu ya wasu nawa ne ƴaƴan da wasu ƴaƴan da wasu ke sai da abin da uban ya bari. Akwai ƴaƴan da suka sai da masallaci a garin nan, masallaci wanda suke ta rikici akan makaranta. Kaga ashe ku za ku tashi ku dage ki ma kanki asusu. Zuwa Ramadan ɗin nan da ya zo kamar da malam faɗi, ciyarwa mai kika yi harami na Madina da kuke zuwa kun je mura ku ga ana ciyarwa, an shimfiɗa sufura can can, wallahi akwai sufura mata a ciki. Mace za ta yi asusu ta tara kuɗi, in ta tara idan Ramadan ya yi ta buɗe asusun ta ba ɗanta ta ce je kai man ciyarwa ta kwana 10, wata kwana 5, wata kwana 20. Su sun ɗauki abin so suke kowai. Mu fitar da ɗabi'a ta a ba mu kaɗai, mu sami ɗabi'a ta mu ma mu bayar, ko mu daina raina abin da za mu bayar. Malam ya yi bayanai masu yawan gaske, ina fata kun kiyaye, an ɗauka a waya, kuma za a je a yi ta bitar su ana tunawa, domin rayuwa ya gina mana wannan rayuwar karewa za ta. Wannan infaki da za mu wallahi shi za mu kara. Kowa idan kika yi sadaka don Allah, Allah zai karɓe ta kamar yadda ya inganta hadisi. Ya karɓe ta da damansa, Ya riƙa burin ƙasa ta tana girma, gobe ki ganta kamar girman dutsen Uhud. Kamar yadda kuke renon ɗan dukushi bai isa hawa ba, a yi ta ba shi abinci har ya girma a hau a kuwa, haka ne da wasu sadaka da aka yi gidan Allah. Ba ku dage, ku tashi ku taimaka ma ɗan uwa makusanta, a taimaka ma makwabta, a taimaka ma addini, a yi ƙoƙari a aje wani abu wanda zai zama shi za a riƙa gani ana tunawa da ke a matsayin ki na baiwa Allah. Allah ya saka muku da alkhairi. A lokaci ya tafi kamar yadda kuka sani, an ɗan sami tsaiko saboda uzurin da malam ya bayar, kuma kun ji ƙarshe abin da ya bari. Lakca gare a irin wannan lokaci ko muhimmiya wancan ma inda ce za a haɗa ku so ake aji mai malam zai ce, mai wancan zai ce, amma ya fifita wato haɗuwa da wannan fuskoki masu albarka. Ya jingina wancan ya zo saboda yadda ya san ku da ƙaunar ilimi, kuma ya muku wannan nasihohi ga su nan guda 10, dukkan su nasihohi ne mun aiki da su, rayuwar mu ta nan duniya da ta lafiya za ta kyautata. Allah ya mana jagora. Ayin nasiha ta gare ku masu maza, ku zama masu kyautata mazan. Masu iyaye ba a yi aure ba, a riƙa kyautata ma iyaye. A yi ta addu'a masu ausan za su yi aure, addu'a Allah ya ba ku maza na ƙwarai. Wanda kuma suke da mazan su addu'a Allah ya shiri zukatan mazan su. A yi haƙuri da maza yanayin da ake ciki, abin da ya maki in a cikin 100 ya maki 50, kafin ki ce Allah sanya albarka. Kar ki ce sai ya maki 100%. A wannan rayuwar ta yau da kika yi haka kullum za ku ta rikici da gidanki. Allah ya sa mu gyara. Ana ba da lokacin tambayoyi a wannan lokaci, kuma ga malam ban sani ba minti 5 za a ba malam ko minti 10.
خليك. A ba su malam.
An rubuto tambayoyi masu yawa, na ga malam sai mu ɗan ba su haƙƙin su.
Kwarai da gaske.
To, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Allah ya saka da kai, kuma farin ciki na san ba zai kuɗi ba. Ga malam wannan wuri, Ubangiji Allah ya ƙara lafiya da imani, Allah ya kare malam duk da yake, Allah ya sa albarka. Daga nasihar malam lamba ta 5, nake so ga lamba ta 5. Eh? Ban ji ba? To Allah ya saka da kai. Kun san cewa ne akwai neman da muke yi na gudunmawa, to za mu gani idan nasihar ta karɓu za mu gani. Domin jiya mu baka akawun namba, mutum biyar ne suka sa kuɗi a ciki. Kuma da sunan su ma suna so, akwai wacce sa 200, da wacce sa 1000, da wacce sa 5,000, da wacce ta sa 200, da wacce sa 700. Kuɗin ya haɗa 7,100. A tarasuwa Allah ya saka ku da kai. To so muke malam za mu ba shi labari insha Allah wannan nasiha. Kuma na san ku da jin nasiha, Allah ya saka da kai. Sannan kun tara kuɗi a hannun 23,000, Allah ya saka da kai, Allah ya sa an zai da kyawawan ayyuka. Da Allah wannan gudunmawa dai Allah ya ba da ikon taimakawa kai tsaye malam Umar zai karanta wannan tambayoyi za a bayan ta. Assalamu
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaskiya dukkan tambayoyin ba su da alaƙa da darasi, wasu an yi su ne kai tsaye sun shafi malam, musamman akan tafsirin sa ga masu bibiya.
Alaikum assalam.
Amma zan fara da wacce aka rubuta da Turanci. Ita assalamu alaikum warahmatullah. A woman who is heavily pregnant and usually goes to the mosque for Tarawih, but due to her condition, she couldn't make it. She couldn't make it to the mosque. Can she pray at home? Can she also observe her salah while sitting because she finds it difficult to stand for a long period of time?
Ni a gani na ai mana ba turawa ba ne. Ka yi mana Hausa 'yar gida kawai. Ni fa a fahimta ta. Eh. To ban san malam zai ce ba, ni a gani na amsa da Hausa kawai. In kuma la'alla ko ba ta jin, amma ba haka ba kya zo cikin taron Hausa kina mana turanci. Eh, muna gidan baya jida. Eh. To me kace?
Tana magana tana da juna biyu, sai ba su
Eh, a tambaya ta ba ta jin Hausa ne?
A ba mu sani ba.
Eh.
Ciki ko ta iya yin sallar tarawih a gida? Haka nake fahimtar da ya tambaya. A ƙwarai da gaske, if you cannot make it to the masjid because of pregnancy, it's okay, you can pray in your room and in your house. But it's much better for you to come congregationally. It's more rewardable and much better. Wallahu a'lam.
Wannan ta ce, assalamu alaikum, Allah ya kara malam lafiya, mai da malam gida lafiya. Malam, ni budurwa ce kuma ɗalibar ilimi. Na samu mijin aure, nan kusa za mu yi aure. Ina fatan in na samu haihuwa Allah ya azurta ni da ɗa mai ƙoƙari mai hidimtawa addini irin malam. Da Allah malam, waɗanne hanyoyi zan bi domin cimma burina?
Wallahi ne addu'a ta ki samu ɗa sama da bin Uthman. Yau ni kuma asuwa ɗalibi almajiri, ai ina fata Allah ya sa ya fi ni, ya fi Sheikh Abdullah Getso, domin dukkanin mutanen kirki suna son su sami wanda suke ‘ya'ya sama da su, ko ba haka ba? To ni ina miki fatan alkhairi. Na farko dai ki gode wa Allah har Allah ya kawo lokacin da zaki aure. Babban abu ne. Kun san me ya faru? Kwanan nan wata yarinya ta kira ni. Ta ce, malam, shekara ta 30 ko da biyar ne kuma ni mai aikin kaki ce. Wallahi duk lokacin nan malam Allah ya tsare ni. Ba san me take nufi. Ba wani abu wanda yake ba daidai ba. Amma matsala ta kaji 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 ba zai yiwu na yi aure ba sai dai na aure ɗan jihar mu. Na ce to me ka wannan kuma? Kuma sai mai aiki a wato ta damu ne tana roƙo dan Allah malam duk wanda ka samu ni ka zama uba gare ni ya zama miji gare ni. Kawai na shigo muku da nuna mana irin matsalar da wasu daga cikin yara 'yan matan mu suke fama. Wasu suna zuwa makarantu ne kawai saboda kusan mijin bai fito ba ne tukun. To da Allah ina fata ku ci gaba da tsara mutuncinku da kare kanku har Allah ya kawo muku mafita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Sannan in zaki aure ki nemo mai addini, mai muruwa, mai taqwa, mai da'a, babu laifi mai abun hannu. Sannan kuma ki yawaita addu'a. Allahumma rzuqni zawjan salihan muti'an mukhbitan muniban taqiyya. Ki yawaita faɗin wannan. Allah miki albarka, Allah ya kaddara in kika aure ya baki zuriya saliha. Sannan kuma in lokacin yayi ki turo mana gayyata ta hannun malam, za mu zo in Allah ta'ala ya yarda. Faddal.
Insha Allah. Wannan ta ce, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ya kara malam lafiya ya saka da alkhairi. Malam, da Allah muna son aiwa ƴan uwanmu nasiha, sun kasance suna nan a wajen a halin yanzu. Sun hana mamansu da ƴan unguwa zaman lafiya. Duk abin da aka aikata sai sun faɗa mata. Sun haddasa fitina, sun hana zaman lafiya tsakanin jama'a da mahaifiyarsu. Da Allah ya musu nasiha.
Eh to aini ban da nasiha fiye da hadisin Hudhaifa. Hadisi ne muttafaqun alayhi. Annabi ya ce la yadkhulul jannata qattatun, a wani lafazi namamun, qattati haihata haihata, ba shi ba aljanna. To wane ne qattati? Mai sifofin nan da ka faɗa a cikin tambaya gafata malam, mai haɗa husuma, mai haɗa rigima, mai hana kwanciyar hankali, ai wannan an cire shi daga cikin zirin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka ina nasiha gare su, ku kiyaye harshen ku. A cikin hadisin Bukhari da Muslim, Annabi yana cewa idan Ramadan ya zo, idza kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfath wala yaskhab wala yajhal. In lokacin azumi yayi, kada ɗayan ku yayi batsa, kada yayi kwakwazo, kada ya jahilci. Har ma ya ce in wani ma ya zage shi ka ce inni sa'im, inni sa'im, inni sa'im, ni mai azumi ne ba zama ba. Amma a wai gari kana haifar da fitina a unguwa, ina amfaninka? Kar ka yi ta wancan matan mana. Na taɓa gaya muku a nan, ina ji lacca ta a baya a nan, da niƙabinta matan nan da hijabi, ta zo tana kokawa za ta hau mota ta tafi gida. Sai wani mutum sai ya hau mota, ashe ya gane ta. Sai shi, wance ce tana kokawa da maza za ta shiga mota. To yana da mota, sai ya tsaye da motar shi, ya ce shigo na kai ki gida mana. Sai buɗe ƙofar baya, ba ƙofar gaba inda za da ita ba. Ya ja ta ya kai ta gida, ya yi dropping ɗinta, ya tafi abin shi. Ya kyauta ko bai kyauta ba? Ai sai wata mace ta leƙo, Wata gulmawiya mai sha'anin tsiya sai ta ɗauki waya, sai ta kira matar shi wannan mutumin. To ka mai da hankali, yana neman mata a uku. To inda Allah ya taimaki ita matar, sai ta ce, to ina ruwanki, munafuka, ina ruwanki, gulma wuya. Ta ce kika sani ko matar shi ce a ɗaya gidan? Kika sani ko? Ta ce daga yau karki sake min wannan. To kaga ta toshe ƙofar fitina. Kaga sai ta yi aiki da aya ta 6 a sura mai lamba 49, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Sai ta watsa mata ƙasa a fuska, kai barkono ma ta watsa mata. Saboda haka ku masu baki mai maza gwaigwai, masu baki da yula da bantarma, masu yada fitina, wallahi ku ji tsoron Allah. In kuka haifar da fitina tun daga nan, musamman wannan lokaci na Ramadan, za ku gamu da fishin Ubangiji. Muna fata Allah kar ka samu gamu da haka, ya gyara halinmu gaba ɗaya, mu zama mutanen kirki. Sallallahu.
Wannan ta ce, assalamu alaikum warahmatullah, Allah saka malam da alkhairi. Malam, na ji a tafsirin ka na ranar Juma'a ka yi bayanin tara yawo a baki mutum ya haɗe baya karya azumi, amma kaki yana karya azumi. To malam, in mutum ya ji kakin a wuyansa amma ya haɗe, ba komai?
A wannan matsala ce, masail ne fiqhiyya siyamiyya, na koro bayanan a dunkule. Malamai suna da khilafa akan tara yawo. Akwai cikin magabata da suka ce haɗa yawo na bata azumi. Eh, amma maza ba su an rusa ta. Suka ce dalilin da sa suke ganin yawo a baka zai iya shafar azumi saboda mai yawa akwai baraguzan abinci, su inda suka fito kenan. Abinci ya sarƙafe a ainihin malaba a dasa shi. To idan ka tara yawo, ka tara yawon ka haɗe, suna tsoron wannan guntuwar shinkafa ko abincin shine dalili. Lakin hadal kalam marjo, yawo ai ba zai bata azumi. Wannan ita ce magana rajiha. Amma abinda na ce, majina da mutum ya kakaro har ta zo baki, saboda tsabar ƙazami ne shi, kawai sai ya haɗe. Ya kamata fa ya tufar da ita ne, amma sai ya haɗe. To wannan ne gaskiya azumin ke fuskantar matsala ko malalacewa. Allah ya kare mu.
Malam, tambayar ta biyu ya ce malam ya yi bayani cewa ziyara Madina, ya ce to su mata iya rauda suke tsayawa, ba a ba su dama su wuce nan. To daga nan za su yi sallama wa Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Alayhi salatu wassalam.
Sannan kuma sun ji malam ya yi wata addu'a da ake yayin ziyarar kabarin manzo sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma Ko shakka babu, iyayenmu mata yadda tsari yake hana su zuwa kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ko zuwa Baqi'ul Gharqad, ai akan doron hadisi.
salli. Taimaka maimaita musu.
Annabi ya la'anci azzawarat, masu yawan ziyara makabarta. Wasu na ganin tunda ya zo da sigatul zawarat, inda mace za ta je ziyarar makabarta sau ɗaya a shekara ko wata 6 bata shigo cikin wannan ba. Amma saboda toshe ƙofar fitina, shi yasa misali mata sai dai su je rauda kawai. Kuma raudan a yanzu ma sai kin shiga cikin application, kin yi application tukun, idan sunan ki ya fito a keɓe muku rana ta musamman ku je. To amma dangane da misali in mu maza muka je kabarin Annabi, har nake cewa sallallahu alaihi wasallam, in za ka shiga masallacin Annabi ka shigo ta gate number 1, ƙofar farko, babu salam, kuma ka shigo da kafar dama, sannan ka yi addu'a, sannan ka je ka yi salati gare shi, assalamu alaika ayyuhan nabi, kowannen ka ya isa. Babu laifi idan ka ƙara ashhadu annaka ballaghta risala wa addaita al-amana wa nasahta al-umma wa jahadta fillah hatta ataka al-yaqin. Wannan babu laifi idan ka ƙara waɗannan. Ibn Umar in ya zo abin da yake yi kenan, assalamu alaika ya rasulullah, assalamu ya ababa, sai ce assalamu alaika ya abati, Sayyidina Umar kenan. Wannan shine abin da na faɗa a dunkule. Allah ya sa an kiyaye, kuma Allah ya ba ku daman zuwa Madina, ya ba mu daman zuwa Makka, kuma ya sa mu ci amfanin tafiya ɗaya.
Wannan ta ce, assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam.
Malam, ya halatta idan aka wakilta mutum akan wani aiki na waƙafi, misali a ce ya gina masallaci, Sai ya canza saboda muhimmancin abin da ake buƙata, kamar sai ya gina rijiya maimakon masallaci.
A shi wanda ke da niyyar waƙafi, ka tafi kan abin da ya ce. Baka da dalili ka canza mai manufar shi. Domin ai kuɗinsa ya fitar zai waƙafi, ko ka ce hubusi, duk yana ɗaukan abu misali. Babbar magana dai, duk waƙafi da za a yi, to a sa Allah kawai. A yi dan Allah, ya zamanto Allah ake nufi. Baka waƙafi ka yi kane kane ka ce ga yadda kake buƙata. Allah in dai Allah kai dan shi, in ba haka ba sai zamanto kawai shirme wanda yake ya sauka daga doron hanya misali. Dan haka ba na ganin idan mutum ce gina mai masallaci a nan, ka ce za ka yi rijiya, a ya san rijiyar. Hanya mafi alkhairi, to wani mun ga gaskiya jama'ar da ke wurin sun buƙatar ruwa sama da masallaci. Yalla in ya ce a ni abin da nake so kenan, shi ke da kuɗin, nemo naka kuɗin mana misali ka yi ɗaya kenan. Idan ya ce ni zan samar da ƙatotun gida ne a Hotoro, duk wanda ya zo neman Ƙur'ani ya zauna a gidan ba ko kobo, ni ke da uwar kuɗin capital, sannan kuma na yi tasbilin manfa'a, ai wannan shine waƙafi. Sai kuma ka naɗa wanda ake kira nazirul waqf, mai sa ido akan waƙafin, amma ya zamanto dai an gina akan taqwa, khalisan liwajhillah, kada mu na sha'iba wanda ba shi da kyau ya shigo ciki. Dan haka ina ƙara jaddadawa, mafi alkhairi ka yi abin da sahibul waqf ya ce. Wallahu a'lam.
Wannan ta ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna yawa malamanmu barka da zuwa.
Jazakumullahu khairan.
Kuma wallahi malam mun ji daɗin ganin ku tare. Allah ya ci gaba da haɗa kanku har gidan aljanna.
Amin.
Sai malam a faɗaɗa ayyukan alkhairi na da'awa zuwa ga wani ƙauye da yake wajen Lahadin Makole mai suna Gishirin Wuya. Malam, a wannan ƙauyen saboda tsabar jahilci za a ga duk girma mace ba ta sallah sai ta yi aure.
To wallahi musibar tana da yawa. Wallahi malam, wannan sai ya min kama da wani abu da ba zan faɗi ƙauyen ba. Su turubu ƙwai. Ni dai na je wani ƙauye ne, aka ce ga malam ya zo, aka rabu kalla, suka ce wallahi yarinya ce fa ta yi aure, mijinta sai suka ce a nan cikin birni yake a wurinku a Kano. To ya aure ta a ƙauye, sun yi kwanciya irin ta aure, sai mata magana wankan janaba, sai ta ce wankan janaba? To ni karuwa ce? Wallahi malam. Na ce to malam, ta furta ce wallahi ni ka ci mutunci na, sai ta yaji. Na ce akwai irin wannan? Suka ce abin da ya faru kenan. Da ta gaya ma uwarta sai ta ce rabu da shi dan banza, ni da babanki muna wankan janaba ne. Zulumatun ba'daha fawqa ba'd idza akhraj yadahu lak. Nace oh oh, aiki ya same ka, jikakken aiki. To yanzu kuna maganan wannan shekara kaza ba ta sallah, wannan musiba ce. Amma magana ki ta faɗa da da'awa, wallahi malam abin da ake yi kenan. Da'awa na buƙatar tallafi, tana buƙatar taimako. Kullum ina faɗa ba a da'awa sai da dawa. In ba haka ba za a shiga dawa kuma ba za a dawo ba. Da'awa tana shan wahala a ƙasar mu, musamman mu misali, alhamdulillah da gwargwadon hali mukan ɗan leƙa kudancin Najeriya, Niger Delta, ƙasar Ogoni, Korokoro, Lumene, Kedere, Bidere, Taba, Motem. Za ka ga mutane da Ramadan ɗin nan in aka je ƙauyen a wannan lokacin, wallahi sai ga mutum 100 sun musulunta a lokacin. To ma ina support ɗin? To kar ka tafi nesa ma, tsaya ƙasar Kano kawai ka yi aikin. Gashi na aikin ba da misali. Akwai waɗanda kuma a yanzu nan mahaddata Ƙur'ani ne amma ba sa sallah. An zo an gaya min labarinsu. Dalilin su ai an ce aqimu salata, ku tsayar da sallah, to mun tsayar. Kuma fassara aka yi musu. Kaga babban aiki ne. Saboda haka wannan gari da kika faɗa, gishirin wane ne? Gishirin? To na tabbata wannan majalisi namu, almajalisul Islami, dole yana da wannan ɓangare na wannan aiki. Mu faɗaɗa hatta karatu abin da shafi Bible Comparative Studies, ya muhimmin lamari ne. Kuma wannan zan ɗauki wannan suna zan gaya ma kwamitinmu na propagation, haka na tabbata akan kalla wannan magana a kalle ta da matuƙar muhimmanci, ko ziyara a kai musu. Allah, wai ki ce ba za ki wankan janaba wai ke ba karo ba ce? La ilaha illallah.
Astaghfirullah. To Allah ya kyauta, mun gode da wannan tsokaci da shawara taki. A lokaci ya fara.
Sauran duk masu buƙatar addu'o'i ne a kowace shekarar ta 28, amma tun da take ba wanda ya taɓa cewa yana son ta. Da Allah a taimaka mata da addu'a, da kuma dai sauran masu yara marasa ji da sauran buƙatu dai daban-daban.
Allah muke roƙo, wannan baiwar Allah a wannan shekaru naki, ko shakka babu, wallahi babu daɗi. Ko iyaye a gida a ce ga 'ya'yansu mata sun kai shekarun aure ba su aurar da su ba, sai ka ji ba daɗi, saboda 'ya mace mutum ce ta musamman, ita ta musamman wanda ba a wasa da sha'anin 'ya mace. Da suka ɗauki misali, idan yaro aka ce ya tafi Enugu neman kuɗi, sai ka ji ba za ka damu ba. In mace ce fa, hankali zai tashi. 28 ya kai a ce ma kusan tana da 'ya'ya da yawa. To amma komai lokaci ne. Ni roƙon da zai miki, da Allah kar a sa damuwa a zuci, kar a damu. Likulli ajalin kitab. La'alla nagarin ne bai zo ba tukun, kila Allah ya aje miki nagarin zai bayyana. Kar ki taɓa samun ranki damuwa. Ke dai ki riƙe Allah kawai, ki ta istighfari, yawaita Qur'ani, yawaita hailala, yawaita hauƙala, la hawla illa billah. Da yardan Allah nagari zai zo miki. Ki kasance mai kamun kai, mai mutunta kai, har Allah ya kawo miki mafita. Ya Allah, ga 'ya'yanmu nan matasa mata da maza, Allah ka haɗa kowa da abin haɗe na gari. 'Yan matan nan, Allah ya ba ku mazaje na gari, kuma mazan Allah ya ba ku mataye na gari. Kuma idan ya bare ba da zama lafiya da kwanciyar hankali da zurriya tayyiba taqiyya khashi'a abida mu'mina mukhbita. Wa ma dhalika ala Allah bi aziz.
Malam,